Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa.
Firgita ta yi da yadda ta ga yayan nata. Cikin kuka take faɗin, "Wallahi yaya, ban san an saka wani abu ba, na ɗauka juice ne kawai." Idanu ya sakar mata yana jin wani irin haushin iyayensu, domin ya san duk abin da Latifa ta yi to tabbas da laifinsu, musamman ma mahaifiyarsu. Zama ya gefenta ya riƙo hannunta yana share mata hawayen da ke bin fuskarta. Cikin sanyayyiyar muryarsa yake faɗin, "Ya isa Latifa, na san baki taɓa yi ba, shi yasa na ji tsoron kar a ce ƙawayenki sun zuga ki kin biye musu, ke ma kin fara shan kayan maye. Ki sani Latifa, duk wanda zai baka abin da zai gusar maka da hankali to tabbas ba masoyinka bane. Kuma duk abin da zaki sha domin ya mantar da ke wata damuwarki na ɗan lokaci ne, amma ba na har abada ba. Sannan zaki ɓata rayuwarki ne. Don Allah Latifa, ki bar wayannan ƙawayen naki domin kyautata rayuwarki ta gaba. Kin ji ƙanwata?" Kaɗa kai tai tana faɗin, "In Allah ya yarda yayana, ba zan sake ba, na gode da fahimtata." Tunda Hasif ya fita take kuka, bata taɓa tunanin abin zai zo da haka ba, da ba za ta taɓa yadda da abin da su Salima suka faɗa mata ba. Ina laifin ma tunda ta riga da ta samu cikin, idan ta haife shi sai ta yi planning kafin ta samu wani cikin, har zuwa sanda take tunanin ya dace ta sake. Ko da ummanta ta dawo ta tarar da ita tana kuka sosai, hankalinta ya tashi don tunaninta ko wani abu ne yake damunta, sai dai juyin duniya ta faɗa mata abin da ke damunta ta ƙi faɗa, har ta yi zuciya ta rabu da ita. Ko da ta haɗa mata shayi ma kin sha ta yi, har sai da ummanta wanke ta tas sannan ta sha. Latifa bayan ta yi wanka ta yi sallah, yayin ta ya saka ta gaba bayan ta ci abinci suka tafi asibiti. Bayan la'asar, don cewarsa gara a duba ta kar abin da ta sha yi mata illa. Sai da likita ya duba ta ya bata maganin da zai wanke ƙwayar da ta sha, sannan suka fita. Kiran wayarsa da aka yi ne ya sanya ya yi gaba don amsawa, ita kuma ta biyo shi a baya har suka yi karo da Hasif. Tana tafiya tana zabga murmushi don sosai Hasif ya burge ta, sai dai ta ga idanunsa cike da ɓacin rai, wanda a tunaninta ko wani abu ne ya samu wanda ya kawo hospital ɗin. Rufe idanu ta da tafin hannunta sanda ta tuna da kyakkyawar fuskarsa, sai kuma dariya ta biyo baya, tunawa da yadda ya fara mata masifa kuma ya shiru yana kallonta sanda ya juyo da yadda ya gyaɗa mata kai ya juya ya ci gaba da tafiya. Kallonta yayin ta yana faɗin, "Are you okay Latifa? Anya ƙwayan nan bata fara taɓa ki ba?" Turo baki tai tana faɗin, "Yaya, abin dariya fa aka yi a asibitin nan bayan fitowarka, shine fa nake dariya." Taɓe baki yayi yana buɗe motar sannan ya ce, "Mu je, ni dai sauri nake yanzu, Mahfuz ya kira ya ce mun muna da test gobe, ya kamata mu je library karatu." Nuruddin driving yake amma sai zabga murmushi yake, haka nan ya koma kwana biyun nan. Da ya kaɗaice tunanin Nafisat yake, mu especially maganar da ta faɗa masa akan Fesa tana matuƙar sanya shi nishaɗi. Maganar tana nuna masa kishi da soyayyarsa a cikinsu, sai dai ya rasa tsoron me yake gani a cikin idanunta. Hakanan zuciyar shi ke sanar da shi, sai dai ya riga ya sani tuni ya faɗa tarkon soyayyarta, sai dai ya rasa abin da yake hana shi tunkararta. Duk da yana ganin son shi ƙwayar idonta sosai, sai dai bayan wannan son yana ganin firgici da tsoro wanda ya kasa gane na menene. Shafa kansa yayi yana furtawa a ransa cewa dole cikin satin nan zai bayyana mata sirrin zuciyarsa, kuma yana fatan samun goyon bayanta. Furzar da iskar bakinsa yayi a fili ya furta, "So help me God." Hasif bin bayan Latifa yayi da idanu, bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. A fili ya furta, "Selegel." Kai tsaye masallacin hospital ɗin ya nufa, cikin zuciyarsa yana ayyana irin hukuncin da zai yanke wa Hasiya. Duk da a wani ɓangaren na zuciyarsa yana sanar da shi cewar a barta da ciwon da ya same ta, sai dai wani ɓangaren na zuciyarsa na sanar da shi wannan bai isa hukunci a gare ta ba. Nafisat kwance take akan gadon ɗakinta, banda juyi ba abin da take, sosai zuciyarta ke mata zafi da raɗaɗi. Bata taɓa jin haushin kanta ba irin wannan lokacin. Tabbas ta aikata babban kuskure a rayuwarta wanda gogewar shi a tarihin rayuwarta ba zai taɓa yiwuwa ba. Waya ce a hannunta tana dannawa, gefe kuma ƙanwar ta ce Khadija tana cike fom ɗin ungozoma. Ta juyo ta kalle ta tana faɗin, "Yanzu dai Allah Dija sai kin riga ni sanya uniform a hospital ko?" Dariya mai murmushi Khadija ta yi tana faɗin, "Ai kam dai sis, tunda yanzu computer science.
Kika tafi ba? Ni gani dai, da ma ke ma shi ɗin kika fara, in ya so sai ki koma BUK ɗin ki yi wani course ɗin daga baya. Dija kenan, kin san fa halin yaya, yanzu sai ya ce zan sa Abba asarar kuɗi. So tun da na riga na fara zan ci gaba zuwa sanda zan gama, ai ba wani jimawa ba ne. To yanzu kuma ki gama computer science sannan kuma ki koma ɓangaren lafiya, cewar Dija. Kana ta ɗora da faɗin, to wai ma wane course zaki yi sannan ki yaya da karatun computer science ɗin? Murmushi Nafisa ta yi sannan ta ce, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, amma ni burika na na harkar lafiya suna da yawa. Ɗanye kafaɗa Khadija ta tana faɗin, to Allah ya taimaka ya zaɓa miki mafi alkhairi, idan kuma kamin lokacin an samu wanda ya wuf da ke kuma to shi kenan. Taɓe baki tai za ta amshi wayar da ke hannunta ta fara ringing. Ƙurawa screen ɗin ido tai tana kallon lambar kafin ta ɗaga ta kara a kunnenta gab da wayar za ta tsinke. Sai da ta lumshe idonta saboda yadda muryar da aka yi mata sallama ta shige ta. A hankali kuma cikin zaƙin muryarta ta amsa da sallama, kana ta yi shiru tana sauraron mai maganar. Daga ɗaya ɓangaren Akaram ya furta, da fatan ina magana da Gimbiya Nafisat? Sai da ta naɗe ƙafafunta akan cushion ɗin da take zaune sannan cikin juya idanu ta furta, kana magana da Nafisat dai, amma ba Gimbiya ba. Faɗin hakan da ta yi ya sanya Khadija ajiye form ɗin hannunta da biro tare da yin tagumi tana kallon yayar tata. Lalle kam to sarauniya zan ce kenan, dan idan har ba Gimbiya ce ba to tabbas ke ɗin sarauniya ce, aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Sorry, ko zan san da wanda nake magana? Da me zan iya taimaka masa? Kina magana da Muhammad Ishaq, wato dai Akram wanda kuka haɗu ɗazu a ƙofar poli. Ya ba ta amsa cikin kwantar da murya. Da idanu Khadija ke bin Nafisa ganin yadda take wani ƙudundunewa sosai, mamakin ta ya bayyana a fuskarta, domin ita da Nafisa sako da sakuwa ne, kuma tsiran shekaru 2 ne tsakaninsu. Hakan ya sanya suke tamkar ƙawayen juna. Ta fi kuma kowa sanin Nafisa san maza ba gabanta suke ba, amma yau har wani narkewa take tamkar sun yi shekara da haɗuwa da wannan guy ɗin. Nafisa ta ce, oh, to ya kake? So ina nan dai yadda nake, ta gangar jiki na lafiya, amma ta zuciya da ƙwaƙwalwa san ba sauƙi, don soyayyarki da tunaninki gab suke da kassara min rayuwa idan har ban samu karɓuwa ba. Sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta sannan ta ce, ai kam dai ya kamata ka cire Nafisat a zuciya da kwakwalwarka ka maye gurbinta da wata, domin wannan Nafisat ɗin ba ta da lokacin soyayya sam. Ko rufe bakinta ba ta yi ba ta juyo shi yana faɗin, a wayyo zuciyata, haba Fesat, na san tabbas kamar yadda Allah ya ƙawata miki kyakkyawar fuska haka ya ƙawata miki kyakkyawar zuciya. Ki daure ki taimaki wannan bawan Allah, ki bashi damar da zai bawa soyayya damar shiga rayuwarki, hakan zai iya zama abin alfahari a gare ni. Ok, zan duba na gani idan da damar hakan, ta faɗa da alamun ƙosawa a muryarta, yayin da ƙasar ranta take jin yadda duk wata kalmarsa take sauka da tarin soyayyarsa a cikin zuciyarta. Yauwa, ko kefa jarumar mata, ki ɗauki dukkan iya lokacin da kike ganin yayi miki domin bani dama, amma kafin hakan ina neman alfarmar turo miki da saƙon barka da safiya da na dare, ya faɗa yana ƙara narkar mata da murya irin ta mazan da suka san ta kan mata. Sai da ta janye wayar daga kunnenta ta zuƙi numfashi ta fesar, kana ta mayar da wayar ta ce, ok fine, amma yanzu zan ajiye wayar don ina wani abu mai muhimmanci ne. Da hanzarin sai furta, an gama ranki ya daɗe, farar mace alkyabbar mata, zinariyar mata, kuma sarauniya a fadar zuciyata. Sauke wayar ta yi daga kunnenta tana murmushi, kana ta datse wayar tana wurga wa Khadija harara ganin yadda ta kafe ta da idanu ko kiftawa ba ta sanyi. Filo ta jefa mata tare da miƙewa tana faɗin, munafuka, ni wallahi na manta kina kusa da ni, da ɗaki zan tafi. Taɓe baki Khadija ta yi tana faɗin, kya ji da gulmar ki dai, kuma dai wallahi ko a bini sannu ko kuma mutum ya san sauran. Ba tare da Nafisa ta kula ta ba ta shigewar ta ɗaki. Tun daga ranar Akram ya dage da turo mata saƙonni da safe, da shi take fara cin karo, hakan nan da dare shine yake zamowa abu na ƙarshe da take gani a wayarta, don kamar ya san lokacin kwanciyarta. Nafisat kam sai da suka yi almost one month a haka kafin ta bashi dama. Ai kam kafin a rufe sati Akram ya gama baibaye dukkan wani lungu da saƙo na zuciyarta, domin soyayya yake nuna mata kamar rayuwa da mutuwa. Gaba ɗaya 'yan gidan sai da suka san Akram a waya, domin in dai ya kira kuma da wani a kusa da ita sai ya Ce ta bashi su gaisa. Suna wata na uku da haɗuwa ya sanar mata da cewa yana son ya zo gidansu, kuma yana son ya samu mahaifinta domin ya nemi izini a gurin shi kuma ya miƙa gaisuwarsa. Ba musu ta sanar da Ammi, ita kuma ta sanar da abbansu. Ya zaɓa masa ranar da yake nan, ya ce kuma ya zo da yamma. Ilai kuwa a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma Akram ya fako motarsa a ƙofar gidansu, sannan ya kira ta a waya. Khadija ce da kanta ta fito ta shigo da shi, yana sanye cikin dakakkiyar shadda sky blue, sai ƙyalli take yi, ta sha ɗinkin zamani. Ya kafa hula da takalminsa kwaba shoe blue, sai zubga uban ƙamshi yake sosai. Suka gaisa da Khadija, kana ya biyo bayanta zuwa falon saukar baƙi na gidan yana tsokanar ta. Suna shiga ƙannensu suka rinka shigo mai da kayan motsa baki, kana suna kwasar gaisuwa kafin Nafisa ta fito suka bar su ita da shi. Kafe ta yi da idanu yana ta zabga murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da shiga aljanna, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kanta tana wasa da hannunta. Bayan sun gaisa sun daɗe a haka kafin ta karya shirin da faɗin, "Baka taɓa komai ba, ko ba su yi maka ba ne a canzo maka da wani abu?" Girgiza kansa yayi, still idanuwansa na kanta, yake faɗin, "Tabbas na tara ƙishirwa da yunwa saboda zumuɗin zan zo na gamo da bar ƙaunar raina, amma ganin ki kaɗai ya kore min dukkan wani damuwata. A gaskiya Nafisa, sai ki yayi min wata irin damƙa wadda nake jin idan har ban same ki ba zan iya rasa rayuwata. Don Allah Nafisa, kar ki rabu da ni." Murmushi ta yi sannan cikin sunkuyar da kai ta furta, "Insha Allah mutuwa ce za ta raba mu. Ka sanya a ranka Nafisat da duk wani abu da ta mallaka a rayuwarta naka ne har ƙarshen numfashi." Ƙayataccen murmushi yayi, kana ya ɗauki sassanyar kunun ayar da Khadija ta zuba masa kafin fitarta, ya kai baki ya kurɓa, sai da ya lumshe idanu ya buɗe, kana ya ƙara kurɓa, kana ya furta, "Kin amince na gwada?" "Mm," ta faɗa da sigar tambaya. Kashe mata ido yayi yana faɗin, "Ina magana ne akan lemon, yayi fiye da yadda ake so." Murmushi kawai tai. Daga haka kuma suka buɗe shafin soyayyarsu. Haka duk soyayyar Nafisa da karatu, haka ta haƙura ta amincewa Akram, aka yi musu baiko da sanya rana, wanda ya ce baya so a wuce wata 3. Abinka da masu abin, su ma iyayen Nafisa ba su ja ba, saboda ita ma bata Musa ba, aka sanya rana. Kusan duk weekend sai Nafisa da Akram sun fita outing tare da rakiyar Khadija ƙanwarta kuma aminiyarta. Duk da Ammi ta nuna da farko ba ta so, amma ganin tare da Khadija ne ya sanya bata ƙara magana ba. Ƙaddara wata ranar Asabar da safe, lokacin saura sati 2 bikinsu, tana zaune a bakin gado ɗaure da towel tana kiran Khadija da tun safe ta tafi asibiti dubiyan mamar ƙawarta, amma shiru bata dawo ba. Gashi lokacin zuwan Akram ya kusa, amma wayar bata shiga. Ƙara danna mata kira tai, sai dai kiran ya katse sakamakon shigowar kiran Akram. Dafe goshinta tai tana faɗin, "Oh my God." Da sallama ta amsa wayar, kana cikin ladabi ta gaida shi. Amsawa yayi da murmushi, kana ya ce, "Amma dai kun shirya, mu especially ma sister, dan na san halinta, kullum sai ta shanya ni." Dariya tai tana faɗin, "Ai kam shanyar taka ta yau ta fi ta kullum, dan ba ta nan ma. Yanzu ma kiranta nake amma wayar ba ta shiga. Amma dai komai lafiya?" "Lafiya insha Allahu, maybe sharrin network ne, kin san haka yake. Kuma yau dai ko ba komai na huta da shanya. Fitowa zaki yanzu? Gani nan kan kwanar layinku, yanzu zan ƙaraso, ki fito mu tafi, dan yau uncle ɗina ma za mu je mu duba, dama an kwantar da shi hospital, kuma kin san 6 suke rufe lokacin ziyara, gashi yanzu har 5 ta yi." Sai da ta sauke numfashi sannan ta ce, "Okay, bari na sanar ma Ammi, ka san ba ta son fitar mu mu kaɗai." Ai Ammi dama ni gani nake kamar bata yarda da ni ba. Kai kuma wani irin yarda da kai ne bata yi ba? Kawai dai ta ce abin da addini yayi hani da shi to ka guje shi, kuma kaga idan mace da namiji suka keɓe, na ukun su shaiɗan ne. Haka ne malamata, amma yanzu je ki sanar ma Ammi na zo, za mu je dubiyar uncle ɗina a hospital. Please kar ki ce bata yarda ba, saboda ba zan ji daɗi ba. Idan ta hana ai ba yadda za mu yi, kai dai kawai kai addu'a Allah ya ɗora mu akan ta kawai. Okay, amin, I'm waiting please, ya faɗa yana kashe wayar ba tare da ya jira amsar ta ba. Ko da ta sanar ma Ammi, da farko kin yarda ta ce su jira Khadija, amma magiyar da Nafisa ta dinga mata kuma ta nuna mata lokacin visiting ya kusabta yasa ba dan ta so ba ta amince mata. Sai da ta ja kunnenta sosai akan kare mutuncinta. Da murna ta shirya cikin doguwar riga material, ta yi rolling ɗin ƙaramin mayafi, sannan ta ɗauki jaka da takalmi ta sanya, kana ta fito.
Tun da ta fito daga Ƙofar falon gidansu yake binta da idanu har ta ƙaraso inda yake. Ƙamshin turarenta da humara ya shaƙa, ya lumshe idanu, sannan cikin risnar da kai ya furta, "Welcome." Murmushi ta tana hararsa, sannan cikin yauƙi ta ce, "Me sauri, Ammi ta ce minti 40 ta ba mu kawai mu je mu dawo." "Ok, na gode ma da hakan, mu je ko?" Ya faɗa yana buɗe mata seat ɗin gaba ta zauna. A farkon layinsu suka haɗu da Khadija, sai da ta sanya shi ya tsaya sai mata magana akan ta shigo ta raka su, amma ta ce a'a, su je kawai, yau ita ta gaji kuma ba a shirye take ba. Sai da suka ɗau hanya sannan ya ce, "Kin san fa ba wata dubiya da za mu fa." Kallon shi tai da mamaki kafin ta furta, "To ina kuma za mu?" Murmushi yayi da faɗin, "Pre-wedding pictures za mu je saboda abokaina suna damuna wai har yanzu ba mu yi ba. Na san ke ma maybe ƙawayen naki suna miki maganar ko? Ka san da yake ni ba wasu ƙawaye ne da ni ba, Khadija ta ishe ni shi yasa, amma ai da ka faɗa min ba sai mu shirya yadda za mu yi ba. Ko gobe ma ai za mu iya zuwa, da ba sai mu je da Khadija ba." "Eh, haka ne, amma gani nai kamar idan Ammi ta sani ba za ta bari ba, shi yasa. Kuma shiri karki damu, na tanadar mana duk wasu kaya da za mu yi amfani da su yanzu akwai. Wucewa za mu yi gurin hoton." Kamar yadda ya ce kam haka ne ya faru, domin kam sai da suka yi kusan kala 10 kuma duk kaya daban-daban. Sai dai sam Nafisat kasa sakewa ta yi saboda bata saba ba. Style ɗin ma idan aka ce ga yadda za a yi sai ta ce ita sam ba za ta yi ba. Sai da ya mata jan ido har yana sanar da ita dama ba san shi take ba tunda bata yarda da shi ba da har take kyamar ya taɓa jikinta. Ba dan taso ba haka ta haƙura har aka gama, kuma a take aka wanke musu shi fes, kuma hotunan sun fita sosai. A hanya ya tsaya ya siya musu ita cream da lemo sai ruwa. Duk yadda ya yi da ita akan ta sha wani abu ƙi tai, sai daga ƙarshe ne ta sha ruwa wanda ba a fi minti 10 da shan ta ba ta fara jin wani iri a jikinta. Kafin wani lokaci ta fita hayyacinta. Bayan wani lokaci a hankali take buɗe idonta da take jin su tamkar za su cire saboda raɗaɗin yaji gami da azabar da take ji suna mata. Ta yi kuka wanda bata taɓa tunanin a rayuwarta za ta yi sa ba har ƙarshen numfashinta. Ƙara yunƙurawa ta yi a karo na barkatai domin ta miƙe, amma kamar da yadda take ji haka ma yanzu ta ƙara ji saboda yadda Akram ya jigata ta. Da sauri Akram ya ƙarasa inda take yana faɗin, "I'm very sorry, my Fisat, let me help you." Wata irin zabura ta yi kamar ta ga kumurcin maciji har tana yin ƙarar wahala. Cikin ƙarfin hali da fusata take faɗin, "Kar ka sake ka taɓa ni da wannan dattin hannun naka." Murmushi yayi yana faɗin, "Haba mana Nafisat, mene kuma abin jin haushi a nan? Ni fa zan aure ki kuma na zama mijinki, ba wani abu ba ne dan na karɓi abin da yake nawa." A fusace ta furta, "Kar ka ƙara danganta ni da kai, Allah ya tsare ni da zama matar fasiki irin ka. Ka sani wallahi ko maza sun ƙare ba abin da zan yi da kai. Kai bari ma na faɗa maka, ko da zan ƙare rayuwata ba aure wallahi ba zan taɓa auren ka ba." Wani shi'umin murmushi ya saki cikin dariyar shaƙiyanci yake faɗin, "Kina tunanin idan baki aure ni ba zaki sami miji na gari da zai iya auren ragowar wani ne? Gara ma ki yi haƙuri mu rufa wa juna asiri ki aure ni, domin tun da nake ban taɓa samun mace daidai da ni ta wannan fannin ba kamar ki. Dama ina gwajin takalmin ne domin na ga ya dace da ƙafata ko kuwa. To yanzu na samu daidai da ni, amma idan kina ganin zaki iya tona wa kanki asiri ta hanyar sanar da wani sirrinki sannan daga baya ya juya miki baya ya ƙi auren naki, fine, sai na ƙara lalubo daidai da ni. Rintse idanu Nafisa tai sosai take jin saukar kalaman Akram a kunnenta tamkar ɗigar dalma. Ba tare da ta ko kalli inda yake ba ta ɗauki kayanta ta sanya tana cije baki, kana ta ɗauki duk abin da idanunta ya hau kai nata ta fice ba ko waiwaye. Kai tsaye asibiti ta nufa, sai da aka yi mata dukkan wani abu da ya kamata. Nurse ɗin da doctor ya haɗa ta da ita ta yi ta mitar yadda mijinta ya yi mata kuma ya kasa kawo ta asibiti da kansa. Da ƙyar suka sallame ta bayan an mata allurai kuma an bata magunguna. Bayan ta sha uban gashi cikin dauriya ta isa gida, ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba gurin ganin ba wanda ya gano abin da yake damunta. Sai dai kasancewar Ammi uwa ce mai tsananin kulawa ya sanya ta fuskantar akwai abin da ke damunta. Takanas ta iske ta a bedroom ɗinsu ita da Khadija, ta tambaye ta, amma sai ta sanar da Ammi halin da ta ga uncle ɗin Akram ne ya sanya ta damuwa. To mai Sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa.